So masha Allah, alhamdulillahi, a yau gidan rediyo sun gayyace Halifan Fada, kuma Halifan Fada ya amsa gayyatansu. Kun gani nan gidan rediyo ne, Halifan Fada ya amsa gayyatansu. Ku tsaya ku ji yadda za ta kai a tsakanin 'yan gidan rediyo da Halifan Fada da tambayoyin da suke mai. So masha Allah, alhamdulillahi, harkoki yana ci gaba. Mun gode, mun gode. Kar ku manta da liking, kar ku manta da following. Mun gode, mun gode. Yi ku tsaya a yi saurare lafiya.
In dai haka ne, to yanzu malam, bari mu sa ya mu gidan rediyo adda da mu ma'aikata. Eh, insha Allah. Sannan daga ƙarshe tambayar da zan ma shine, kai me burinka kwata-kwata a rayuwa? Yanzu dai an cimma wasu burace-buracen, to amma na ƙarshe menene burinka?
Na.
Eh, ƙwarai da gaske malam.
Gaskiya ni burina na ƙarshe a rayuwa ko abu biyu ne.
Na.
Na farko, ina son Allah ya dawo min da san manzon Allah kada ya yanke duk da za a yi.
Sallallahu alaihi wa sallama. Mu ma haka.
Allah kada ya kawo abin da zai raba ni da ko yaya ne. Kana fahimta ko?
Na gane.
Burina shine na biyu, in ziyarci Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma za mu Insha Allah.
Malam, sau nawa ka je?
Sannan ina son Allah ya tsawaita min rayuwa.
Ko malam?
Ƙwarai kuwa.
A daɗe a rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
Eh, da rai da imani.
Eh.
To Allah ya sa alheri. To a yi mana addu'a.
To da dai ka ce ko akwai wannan kake son a ba sirri ko me? To wannan gudunmawa daga gare ni ne nake son in ba da wannan sirrin.
A, to ai To.
Al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda a wannan zamanin abin da zai ce yake ba shi wahala, sai ya fita ya nema da kyar, ya sha wahala, ko dan kasuwa ne kai da kana samun ci gaba amma yanzu komai naka ya lalace. To ga abin da za ka yi, albarkan manzan Allah, idan ka zauci wannan abun, kuɗi dai samayya, wallahi ba za ta yanke a hannunka ba.
Allah ya sa.
Wurdi ne. Idan duk dare ko kuma in za ka zauci da dare kawai ka yi, in kuma duk bayan sallar farilla za ka yi ka yi. Ana karanta Ya Wahabu kafa 100, sai a karanta Ya Razaku kafa 100, sai a karanta Ya Latifu kafa 100. Wallahi in kana zamci wannan, kuɗi ba zai yanke a hannunka ba.
Duk rana ne ko duk bayan sallar farilla?
Wannan kullun za ka yi shi. In kana so, walau kai lafiya raka'a biyu cikin dare ka tashi ka yi, walau kuma duk bayan sallar farilla ka zamci yin wannan.
Eh, a kullun sau ɗaya ake so ka yi?
A kullum ya so idan in na dare ne so ɗaya za ka yi.
Ka ce baka son a dame ka.
In na dare ne sau ɗaya za ka yi.
Eh, dan kada mutane Su ta kira na.
In na dare ne so ɗaya za ka yi. Idan kuma za ka maida shi duk bayan sallar farilla, daga gare ka ne in kana son akawun ɗinka sarka sauka da wuri.
Yawa, kace Ya Wahabu.
Ya Wahabu.
Kafa 100.
Kafa 100.
Eh, Ya Latifu.
Ya Latifu 100, Ya Razaku 100.
Yawwa.
Wallahi Alhaji sun suka gwada wannan, gobe ka gani.
Insha Allah, tun yau ma. Da ni da masu sauraro, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Wallahi ba za ka
Khalifa, na ga kawo tawaga sosai. Eh, wanda suka rako ka kusan mota biyu. Da wa da wa da wane ne, a gaishe su.
Akwai amini na, akwai malami na, akwai amini na Ali Kamfa da shi ma Jibiya.
Jibiya shi ma.
Eh. Akwai kuma malami na Malam Kasimu Dubalawa Jibiya.
Na'am, sai kuma?
Sai kuma kane na gashi can zaune, sai kuma wannan shi ma ɗaya daga cikin artist ne a cikin gari na.
Ya sunan shi?
Mr. Ibi Talent.
Na'am.
Inyas kenan.
To masha Allah.
Duk inda zan tafi tare da shi nake tafiya, ko ƙasar waje zan je tare muke tafiya.
To Allah sa mu je ci umaran nan.
Amin, amin.
Amin ya rabbi.
Amin saboda Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. To masu sauraro, lokaci ya riga ya kure mana, dan haka ban kwana za mu yi da ku, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu.
Zan yi magana.
Eh, dole ne, eh, a eh mana. Ai abu yanzu ya karu.
Eh, gaskiya ne.
Kwarai da gaske. Daɗin abun ma da yake saving. In ka ga dama kuma sai ka ɗauko kuma sai ka sake ɗora.
Kuma sai ka sa ba?
Eh, to muna godiya ƙwarai da gaske, wannan tsari da aka yi na ganin mu kai tsaye a Facebook mun ji daɗin shi.
gaskiya ne. Gaskiya.
Eh, duk wanda ya lalabo Companion FM Katsina to zai ga shirye-shiryen mu live. Ba kuma daga bakin mai ita bane kaɗai.
Mutum kowa bai Gaskiya ne.
Duk shirin da za a yi, in dai za ka ji shi kai tsaye, to nan za a ɗauke shi insha Allah.
Ka je Companion FM.
Eh, duk wani injiniya wanda ke aiki a lokacin to shine in charge na wannan abu. Yau Zakariya Yusuf Liman ne.
Malam ba.
Eh, tare da Kabir Suleiman Jino.
Ibrahim.
Eh, wannan yaron ba? Eh, dan yaron mu. To shikenan, a madadin gidan rediyon Najeriya Kamfani FM birnin Duku mai ɗawainiya da wannan fili daga bakin mai ita, da kuma shugaban gidan rediyon Muktar Abubakar Dutsen ma.
Injiniya ba?
Yawwa, sai Madugu uban tafiya na filin. Jamilu Aro Balarabe, yawwa.
Jamilu Aro
Da wadda ta haɗa ni da ku, Jamila Haruna Budawa. Sai kai abokin aiki na Ni ne Sunusi Anu na sabuwar unguwa, uban gidan duk wani Bafulatani.
Abdulaziz Bello Tsauri. Kai.
Da na shirya wannan shiri na gabatar nake ce masu sauraro mu zama cikin ƙoshin lafiya.